Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar, Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kafin ɗora, ina mai matuƙar baku haƙuri masoya wannan channel tamu. Bisa kwana 2 da aka ji mu shiru, hakan ya faru ne sakamakon rashin lafiya da ne, amma yanzu na samu sauƙi, insha Allahu yanzu a ci gaba da kawo muku karatu. Na gode.
Ina shiga ɗakinmu na tadda Mimi na ninke kayanta. Ta ɗago ta kalle ni tare da faɗin, "Har kun gama soyayyar?" Duka na kai mata ta goce tana dariya. Kan katifa na zube ina jan tsaki. Na ce, "Wallahi wannan Musan ya ma raina kan shi hankali. Duk 'yan matan da ke cikin birnin Kano ya rasa wacce zai ce yana so sai ni. Wallahi ji ne kamar in mangare shi dan haushi." Mimi ta dinga dariya ta ce, "To shi ke hango, saboda haka ki bashi haɗin kai kawai mu sha biki." Wani dukan na kai mata rai a ɓace, yanzu na samu nasarar samunta a kafaɗa. Ta riƙe gun tana kallo na da baki a buɗe. Ta buɗe baki kenan za ta yi magana, na katse ta ta hanyar cewa, "Da Allah rufe min baki, sai dai idan ke ce za ki aure shi. Wallahi ni me zan yi da shi? Yana tafiya salo-salo da kafaɗu a sauke. Wannan aurensa ai takaici ne wallahi." Mimi ta kwanta tana sheƙa dariya. Faɗi take, "Asma'u, baki da kirki. Wallahi gaskiya kin yanki yaya Musa. Santalelan saurayi ya mijin mata huɗu kike wa wannan cin mutuncin?" Na ce, "Wallahi da gaske nake. Wannan ya kuskura ya mata huɗu, guduwa za su yi su bar shi. Wai ke baki ga yanayinsa ba ne, babu wani kuzari, komai salo-salo." Mimi ta gyara zama tana kallon ta ce, "Wai yaya Musa ne yake wani salo-salo yake cewa mata su gudu su bar shi?" Ta ja tsaki ta ce, "Ke ni ƙyale ni. Wallahi daga ganin namiji mai quality ai daban yake. Bari mu baki misali da guy ɗin nan na jiya. Wannan shi kana ganin shi kaga jarumi a komai ma. Misali kawai ne miki da shi. Shi kuwa yaya Musa ai sai a slow da ka gani." Limshe ido na ga Mimu na yi. "Ke me haka kike yi?" Buɗe idon ta ta ce, "Wallahi Asma'u, ban san me yasa ba. Idan na tuna wannan guy ɗin sai in ji gabana yana faɗuwa. Ina jin tsigar jikina na tashi. Wallahi yanzu ma da kika ambace shi haka na ji." Wata irin faɗuwar gaba ce ta rikito min, tuni na ji miyau bakina ya tsinke. Bakina ya zama lami, babu taste. Na ƙaƙalo dakewa da yake ina da ɓoye abu. Sai na saurin aro jarumta na aza a raina na kalli Mimi. Murya a ɗage na ce, "Ko son shi kike ne?" Cike da rashin madafa Mimi ta ce, "Ban sani ba, Asma'u." Tabe bakina ne na ce, "Wannan dai duk alamar so ce da kike faɗa." Kwanciya ta kan katifa tana limshe ido, na ji kamar in make ta dan haushi. Na ce, "Ki daina wahalar da kanki, kuma kar ki saka abin da kika san ba za ki samu ba a cikin ranki. Kin san dai wannan guy ya yi miki nisa nesa ba kusa ba. Kuɗi, kyau, mulki. Bayan wannan kuma duk wata mace tana so ta samar wa 'ya'yanta uba na gari. Kin san wannan kuwa mugun ɗan iska ne. Gwara ki cire shi a ranki." Tashi zaune ta yi, na kalli fuskar ta na ga ta sauya lokaci guda. Ni ma na sauya tawa. Ta ce, "Haba Asma'u, ki daina ce masa ɗan iska. Ita shiriya ta Allah ce, wallahi baki ji yanda na ji a zuciyata ba da ke kira shi haka. Insha Allahu zai dawo hanya madaidaiciya." Na ce, "Ke dai so ya rufe miki ido kawai, kin kasa gano abin da ake so ki gano. Irin waɗannan 'yan barikin ba sa taɓa daina halinsu." Wani irin kallo ta min, kana ganin shi ƙasar ranta a ɓace yake. Ta ce, "Kar ki ƙara wallahi, idan ba haka ba za ki yi mamakin abin da zan yi miki." Dariya na fashe da ita ina tuna ta. Dariya na fashe da ita ina nuna ta da hannu. Cikin zuciya takaici da haushin ta fala cikin raina. Kawai dai ina daurewa ne dan in ƙuntata mata. Na ce, "To wai ke da kike wannan abun a kansa, kina da tabbacin zai saurare ki ne ko ya aure ki?" Eh, ashe abun yayi nisa. Ina gefe guda sake da baki. Na ƙarashe maganar ina dariya mai ban haushi. Murya tana rawa ta ce, "Ni na san mace duk inda take bata fi ƙarfin namiji ba. Kuma na san ina da kyau na daidai gwargwado. Na san duk namiji mai lafiya ya ganni zai so na zama matarsa. Ba yabon kaina ba, ni fara ce, ina da hanci gami da ido, gashi, doguwa ce, ina da ƙira daidai misali. To sai me?" Tausayi ta bani jin muryarta ne tana rawa kamar za ta fashe da kuka. Ya tabbatar min da cewar lalle ta kamu sosai.
Na sassauta murya tare da dafa kafaɗinta na ce, tabbas duk abin da kika faɗa gaskiya ne, ke kyakkyawa ce, ga ki fara. Mimi, na fahimci abin da kike ji a zuciyarki. Tabbas so bala'i ne. Ki kwantar da hankalinki, na yi miki alƙawarin ni duk sanda muka sake haɗuwa da shi a ko ina ne zan yi ƙoƙari in faɗa masa halin da kike ciki. Mimi ta ɗago kanta tana kallo na tare da faɗin, Asma'u, da gaske kike? Za ki iya faɗa masa cewa ina son sa? Na ce, kina mamaki ne? Girgiza kai kurum ta ce, bana mamaki wallahi, amma ki ƙyale shi don Allah. Na san ya fi ƙarfi na. Wallahi ba zan ƙyale shi ba. In na gan shi sai na faɗa mishi. Kika sani ko in faɗa akan gaba ya ga ke ma kin yi masa? Dariya ce ta ce, shikenan tunda kin rantse, Allah ya ba mu sa'a. Na ce amin. Wata hirar muka shiga, amma fa zuciyata ina ta sake-saken yaya zan yi idan muka ƙara haɗuwa da shi. Ko da Amjad ya bar kamfani ɗinsa bai zarce ko ina ba sai shahararren hotel ɗinsa wanda yake can wajen Hotoro. Tsari da kyau da kyawun hotel ɗin ba sai na faɗa ba. Duk wasu gaye maza da mata wanda suka amsa sunansu suna zuwa wannan hotel ɗin don shaƙatawa da hutawa. Sunan hotel ɗin AA Guest Palace. Sosai wajen ya ƙayatu. Motar shi na shiga gayu suka san ya shigo. ‘Yan mata suka ringa gyara zama tare da sabule hannun riguna suna wani karkaɗa jiki. Masu hira suka bar hirar da samarin suka shagala da kallonsa. Hibba da ke zaune can gefe guda ita kaɗai ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya tana taunar cingam. Kana kallon Hibba zaka san ta ci ta tada kai da nera. Fara ce tas gajera amma ba sosai ba. Tana da ƙiba ba sosai ba, babu laifi, tana da kyau daidai irin nata. Abin da ya fito mata da kyawunta shine hutu da yawan make up. Tana da tsarin jiki mai kyau. Hibbatullahi kenan, diyar Alhaji Hashimu mai citta. Shahararren mai kuɗi ne wanda ya yi suna a jihar Kano da ma kewayenta. Zuwanta hotel ɗin nan da biyu domin ta yi tozali da namijin duniya wato Amjad, wanda Allah ya zuba mata so da ƙaunarsa kamar ta kashe kanta. Ji take za ta iya rabuwa da kowa in za ta rayu da shi. Tana kallo 'yan mata da samari gami da ma'aikatan gurin na ta kai masa gaisuwa, yana amsawa cikin isa. Bodyguard ɗinsa sai zara ido suke kamar su ci babu. Sai ta miƙe a nutse ta nufi inda yake tsaye, tana tafiya tana karkaɗa jiki. Ilahirin jikinta motsi yake. Tun daga nesa ya hango ta, take ya ji gabansa ya faɗi. Ya ji wani iri a jikinsa. Ya ji ta burge shi. Nan ya ƙura mata ido ta cikin gilas ɗinsa. Sosai Hibba ta tafi da imaninsa, take kuma ya tuno abin da ya faru tsakanin shi da Asma'u. Tuni ya kawar da wannan tunanin tun kafin ta ƙaraso, ya ɗauke kansa cikin takama. Ya fara tafiya, su Rambo suka rufa mishi baya. Hibba ta ji haushin abin da ya mata amma ta dake saboda ita take nema, sai ta bi su a baya. Dodo ya juyo a fusace, ta yi saurin tsayawa, a hankali ya ce, ƙyale ta. Yes boss, Dodo ya faɗa ya bi su a baya. Hibba ta bi su tana jin takaicin abin da ya mata, kamar ita big girl ya yi mata kallon banza. Duk irin kyawun nan nata da dukiyar ubanta gami da tsarin jiki mai kyau da Allah ya bata wanda yake rikita maza hankali, shine zai kalle ta ya watsar har ya sanya wani gilas ya ƙara rufe fuskarsa saboda ita. Lalle sai ta ɗanɗana masa zumarta, zai san ita wace ce. Sai da suka wuce bene na uku sannan na ga sun hau wani bene daban da sauran. Kwata-kwata room 3 ne a gurin. Da sauri Rambo ya buɗe masa room ɗin ƙarshe ya shiga, su kuma suka tsaya waje suna zare ido. Hibba ta ƙaraso za ta buɗe ta shiga, Rambo ya buga mata tsawa. Cikin takaici ta kalle shi ta watsar ta ce, baka ji abin da ya ce ba ne? Ka kiyayi yi min tsawa, ni ba ƙaramar mace ba ce. Jin surutu ya sa ya leƙo, bai kalle ta ba ya ce, ku sauka ƙasa, idan zan sauko zan kirawo ku a waya. Yes boss, suka ce, suka sauka ƙasa kamar yadda ya umarce su. Komawa ya ciki ya bar ƙofar a buɗe, Hibba ta shiga tare da rufe ta har da murzaki. Zama ya gefen wani haɗaɗɗen gado ya sha shimfiɗu na alfarma. Sai wani irin ƙamshi yake yi. Figigin gyalenta ta ajiye kan sofa ta nufi inda yake zaune. Yana ƙoƙarin cire t-shirt ɗin jikinsa, tana zuwa ta fara cire masa cikin wani salo. Take ta shafo ƙirjinsa tana murzawa. Shi dai kawai kallonta yake yi, ko gezau bai yi ba.
Ta kai hannunta za ta riƙo nashi, caraf ya riƙe hannun nata ya tsira mata idanuwansa wanda suka fara sauyawa. Har yanzu voice ɗinsa bai sauya ba. Ya ce, ke wace ce tukunna?
Hibba ta sanya ɗan yatsanta guda tana zagaye sajensa. Ta ce, "Baby, yanzu ba lokacin tambaya ba ne, lokacin jin daɗinmu ne. Saboda kai na zo hotel ɗin nan, ya kamata mu ji daɗinmu tukunna sai ka san ni wace ce." Tura ta yi daga jikinsa ta faɗi ƙasa, ya kalle ta a tsanake. Ya ce bana takar mace sai na san inda ta dosa. Ko an gaya miki nima irin ki ne? Hibba ta miƙe, zuciyar tana mata zafi sosai. Yau ita ɗa namiji ya tunkuɗe ta faɗi, duk darajar ta kuwa. Muryarta da ɓacin rai ta ce, "To shine kuma zaka tunkuɗe ni na faɗi ƙasa?" A ɗage ya ce, "To meye amfanin ki?" Wani murmushi ta ce, "Amfani na yana da yawa a gurinka, baby. Ka bani aron lokacinka, zaka ga amfani na a gurinka." Murmushin gefen baki ya ce, "Bana buƙatar hakan daga gurinki sai na san abin da ya kawo ki gurina. Kuma ke wace ce? Budurwa ce ko bazawara? Sai in san a matsayin da zan ajiye ki." Ta ji ciwon abin da ya ce da ita, wai budurwa ko bazawara. Budurwa ai ta fita daban, yanzu kamar ita zai kira da kalmar bazawara. Lallai guy ɗin nan ba shi da mutunci. Cikin kwarkwasa da sigar son ta janye mishi hankali ta nufi inda yake a karo na biyu. Yanzu ba ta yi gangancin sake taɓa shi ba. Zama ta kusa da shi ta kwantar da murya, shi kuma ya ɗauke kansa yana kwance agogon hannunsa domin so yake ya huta sosai don bacci yake ji. Ta ce, "Ni dai suna na Hibbatullah, ya ga Alhaji Hashim mai citta. Duk wanda yake cikin birnin Kano ya san mahaifina." Jin sunan wanda ta faɗa ya sa ya ɗago kansa da sauri yana kallon ta. Ta ce, "Yes, ni ɗiyarsa ce ta biyar, mamana ni kaɗai ta haifa. Tunda nake a duniya ban taɓa cin karo da namijin da ya kwanta min a zuciyata ba sama da kai. Ina da tarin samari sosai wanda suke mutuwar sona, masu mulki da kuɗi, amma duk ba su yi min ba. Ni kai kaɗai nake so in yi rayuwa da kai." Wani irin shashashan kallo yake mata. Cikin zuciyarsa ya ce lalle ya tabbatar da cewa bata san dabin da ke tsakaninsa da mahaifinta ba ne da har ta kawo kanta gurinsa. Tabbas wata dama ce a yanzu ta same shi domin ƙunsawa Alhaji Hashimu mai citta baƙin ciki. Alhaji Hashimu ya yi masa abin da ba zai taɓa mantawa da shi ba a duniyar nan, kuma har yanzu bai fasa bibiyarsa ba. Suna matuƙar takun saƙa da shi. Miƙewa tsaye ya nufi toilet cikin ƙaƙƙarfan takunsa na mazaje. Ya shige. Hibbatu sai lumshe ido take tana jin tsigar jikinta tana tashi. Wani irin mugun sansa ta ji ya ninku a cikin zuciyarta. Duk da bata taɓa sanin ɗa namiji ba, tana ganin za ta iya mallaka a Amjadu kanta saboda yadda take mutuwar sansa. Wanka ya yi sosai da turaruka, ya fito jikinsa da ƙamshi, kansa na ɗigar ruwa. Dressing mirror ya nufa ya tsaya yana goge jikinsa, ya ɗauki turaren jiki ya shafe jikinsa da shi. Lokaci guda ɗakin ya ɗume da ƙamshi. Yana kallon yadda Hibba ta tsira mishi ido kamar mayya. Murmushi ya kawai ya ce, "Zan zo gare ki yanzu." Sai da ya gama shafe-shafensa sannan ya ɗauki wani cingam ya sa a bakinsa. Ya fara tauna, ya nufi wata ƙatuwar wardrobe ya ciro boxer ya sanya a jikinsa. Babu riga a jikinsa ya nufo inda take. Ƙirjinsa ta tsira a ido kamar mai tunanin wani abu. Idanunta suka sauya, ya zo ya zauna kusa da ita. Ƙamshin da yake yi kusan sumar da ita yayi. Cikin wani ɗan iskan voice ya ce, "Har yanzu baki bani amsar tambayar da ne miki ba." Kamar wata sokuwa ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Ke budurwa ce ko bazawara?" Hibba ta ji kamar ya caka mata wuƙa a maƙogwaro. Muryarta na rawa ta ce, "Ido ba mudu ba ya san kima." Limshe ido ya buɗe tar ya zuba su a kanta. Hakan dai ya yi matuƙar ɗimauta ta. Ya ce, "Ke kika san wannan yaren. So nake ki faɗa min yanda zan gane, kin gane ko?" Cike da takaici ta ce, "Baby, kana min yanda ka ga dama wallahi. Ka ci sa'a kawai ina son ka da yawa." Murmushin gefen baki ya ce, "Okay." Ta ce, "Budurwa ce ni dal, kuma a shirye nake da na baka komai a yanzu kake so matuƙar zaka aure ni." Wani murmushi ya yi a taƙaice ya ce, "Good." Ta miƙe tsaye tana jujjuya jikinta a gabansa. Ko ina yana motsa, ta nufi toilet tana rangaji. Shi kuma ya bi ta da wani mayan kallo, ganin yadda take wani jujjuya a jikinsa tana karairaya. Kau da idonsa gefe yayi, dan Amjad duk inda ya kai da mace baya nuna zalamarsa a mace ga fili, sai ya gama shan ƙamshinsa sosai yake sakin jikinsa da mace, kuma baya taɓa yarda su keɓance fuska da fuska da yayin da suke kwanciya. Dan mafi akasari yana ganin raini ne hakan, sai dai ya juya musu baya. Sam baya son su gane rauninsa. Hibba ta shiga toilet ta sallo wanka ta fito jikinta ɗaure da towel sai ka ce wacce take ɗakin uwarta.
Jikinta gaba ɗaya a waje. Ta nufi dressing mirror ta je ta yi ɓarin turare a jikinta, sannan ta nufo shi. Ido ya ƙura mata amma ya ɗan jaya ido kamar ba ita yake kallo ba.
A wannan lokacin da Hibba ta ba da kai bori ya suka gama watsewarsu ita da Amja.
Abinci muke ci ni da Anta Hauwa, Mimi da Mimi. Ɗan wake ne da manja, sai zabga yaji nake yi ina zuƙar baki.
Anta Hauwa ta ce rabu da ita, ai barkono ne, babu abin da baya jawowa. Na ce Anta Hauwa, ɗan wake fa dole sai da yaji domin shi ne sinadari. Ta ce ai dama ba za ki daina ba. Dariya muka yi ni da Mimi. Muna gama ci na miƙe na je na wanke hannuna. Sosai na nufi ɗakinmu domin in ɗauko cingom da ke ni ma abociyar tauna shi ce. Handbag ɗina na hau dubawa domin a nan nake ajiye shi. Duk na duba ban gan shi ba. Zama na gefen katifa ina nishi sosai. Can na tuna na bar ta gidan guy ɗin nan. Gabana ne ya faɗi sosai, na fara tunanin yaya zan yi in ɗauko ta. Domin dai mai tsada ce. Na tara kuɗi na Umma ta cika mun muka shiga Sahad Store ni da Anta Hauwa. Na siyo abata amma sai gashi na manta ta. Mimi na ƙwalawa kira. Mimi ta shigo ɗakin da sauri tana, "Asma'u, irin wannan kira wallahi kin bani tsoro." Hararta ne na ce ba dole na yi miki irin wannan kiran ba. Na bar handbag ɗina gidan guy ɗin nan fa. Mimi ta tafe ƙirji tare da faɗin, yanzu kika tuna da ita kenan? Wallahi kuwa na zo ɗaukan cingom ne kawai na tuna. Zama ta kusa da ni tare da faɗin, yanzu ya za a yi to? Numfasawa ne na ce bari zan je ne in ɗauko abata, daga nan sai ya inda saƙonki in ba shi rigarsa shi kenan. Kin ga Asma'u, ki bar ta kawai, wallahi bana son zuwanki saboda na san halinki. Na ce kina nufin in bar jakata mai tsada? O ke ce za ki siya min wata kenan? Na tambaye ta kamar zan make ta saboda haushi. Girgiza kai ta ce a'a ba ni ba ce, amma shawara ɗaya zan baki, ki ƙyale jakar nan. Na ce ke fa sai na je, ko me zaki sai dai ki. Ta ce to ni dai kar ki faɗa masa ina son sa. Dariya na sa ina nuna ta da hannu na ce au, har kin karaya kenan? Da Allah ki jajirce, wallahi in ni ce nake son sa da kaina zan faɗa masa. Kawai dai baya cikin tsarin mazan da nake so. Mimi ta ce oho miki dai, ƙaryarki ki kira shi mummuna, dan guy ɗin nan ya haɗu ko ta ina. Ke kika hango wannan, ke ma kin hango. Ina ce ɗazu kika gama misali da shi. Na ce dan na yi misali da shi sai na ce miki ina son shi? Cikin sigar tambaya na wani haɗe fuska ta mau. Ke kika sani dai, ta faɗa tana miƙewa tsaye ta ce yanzu yaushe za ki je? Wannan bai shafe ki ba. Bana neman rakiyar ki, duk sanda na ga damar zuwa sai dai ki shafa ki ji bana nan. Girgiza kai ta yi ta fita ta bar ni zaune a gurin ina saƙa yanda za a yi in koma gidan. Kwanciya na gyara na ɗan lumshe ido na. Ina take hoton fuskarsa ya bayyana, saurin buɗe ido na ne. Gabana sai wata muguwar faɗuwa yake. Sake rufe ido na ne a karo na biyu na hango fuskarsa yana sakar min ƙayataccen murmushi. Dimple ɗinsa duk sun lotsa sai wani lumshe ido yake. A zabure na miƙe zaune ina takurewa jin yadda tsigar jikina take tashi. A fili na ce na shiga uku. Wai ba zan daina jin wannan son guy ɗin nan a raina ba? Dafa kaina na yi ina cije leɓe na. Wani iri nake ji. Ina fitowa daidai da fitowar Anta Hauwa za ta tafi gida. Ta kalle ni ta ce ke kuma ba ki da lafiya ne na ga idonki ya yi ja? Kaina na nuna mata ina ƙoƙarin jawo ruwa a rijiya. Ta ce shine kuma za ki yi wanka dab da magariba sai kin ce zazzaɓi ya rufe ki. Shiru dai na mata na ɗauki ruwa a botiki na shiga ban ɗaki. Umma ta fito tana tambayar Anti Hauwa menene. Anti ta faɗa mata komai. Ta ce shine saboda kunnen kashi ta shiga wanka kuma lokacin sallar magariba. Ina jin anti ta ce na yi mata magana ta ki ji. Umma ta ce jikinta ne ai ba na wani ba. Ina jin su suka yi sallama, Umma ta raka Anti Hauwa har soro sannan ta dawo. Jikina na ringa gurzawa sai ka ce wacce zan canja fata. Sai da na wanke jikina tas haka na fito. Jikina babu kuzari na zube akan katifar mu ina nishi, nan take zazzaɓi ya rufe ni. Wani irin sanyi na dinga ji yana ratsa jikina, na takure guri guda ina sakin numfashi. Mimi ce ta shigo takin ta ɗauro alwala za ta yi sallah ta ga halin da nake ciki. Hankalinta a tashe ta tambaye ni menene ne mata shiru kawai. Ina kallon ta ta fita da sauri. Minti 2 sai ga ta ta dawo tana faɗin bari in idar da sallah, Umma ta ce mu je kemis a miki allura ko malaria ce. Ni dai shiru kawai ne mata, cikin zuciyata na ce
Mimi, wannan ba malaria ba ce. Abin da yake damuna ma ya fi malaria. Al'amarin Amjad kuwa, bayan sun gama sheƙe ayarsu da Hibba, nan ya shiga ya wanka ya fito cikin shirinsa tsaf. Ya ce, "Ni zan je meeting, kina iya tafiya domin na gama da ke. Bana buƙatar sake ganin ki a halin yanzu. Tsarina ne bana maimaita abu ɗaya. Kin gane?" Hibba ta ji kamar ta ɗora hannu a ka. Ta miƙe tsaye da sauri, bakinta na rawa. Ta ce, "Ban gane abin da kake nufi ba." Ko sauraron ta bai yi ba, ya nufi inda ya ajiye wayoyinsa ya ɗiba ya fice ya bar ta baki sake. Zubewa ta kan bed ɗin tana sakin wani murmushi. A fili ta ce, "Wallahi na samu mijin aure, sai na zame maka cingam. Duk inda kake, na haka ban yi niyyar tafiya ba, nan zaka dawo ka same ni domin ban gama more ka ba." Yana fita daga ɗakin ya buɗe wayar shi. Lambar Rambo ya kira. Rambo na ganin kiransa ya san da magana. Da sauri ya tafi. Kicibis suka yi da shi, ya saurin karɓar wayoyin hannunsa ya bashi hanya ya wuce. Shi kuma ya rufa mishi baya. Tuni ma'aikatan suka fara yi mishi sannu, kowa ya nutsu har sai da ya fita. Sannan Dodo ya buɗe masa mota. Tun kafin ya ƙaraso ya shiga, a tsanake suka fita daga gate ɗin. Sai da suka miƙe titi sosai Dodo ya ce, "Sa, ina muka nufa ne?" Kamar baya so ya ce, "Audu Bako Hall." Gurin taro ne da shahararrun 'yan kasuwa suke zuwa su yi meeting. Duk wani ɗan kasuwa da yake ji da kansa yana halartar gurin. Yanzu ma taro ne aka haɗa shi, wato Amjad Young Millionaire, wanda har gwamna da ke kan mulki a wannan lokacin sai da aka gayyato domin Amjadu. Motar shi na shiga gurin kowa ya kiyaye kansa ya fito fuska a murtuke domin babu sassauci akan abin da yake zuciyarsa. Ba su isa su sa ya sauka daga kan ra'ayinsa ba, sai dai duk abin da za su yi su yi, shi yasa ya murtuke fuska kamar bai taɓa yin dariya ba. Suka durfafi ɗakin taron cike da karsashi yake taka ƙasa. Suna zaune sun fi su 30, masu babbar riga da masu coat, masu suit da masu jamfa. Sai zara ido suke. Hakan ya tabbatar masa da cewa shi kaɗai suke jira. Ganin lokacin da ya shigo suna gyara zama, masu hararsa na yi, masu yi mishi tsaki na yi. Kafin ya zauna sai da ya gaishe su. Kasancewar shi ne yake da ƙananun shekaru a cikinsu. Wasu suka amsa, wasu kuma suka yi mishi shiru. Cike da jarumta ya miƙa wa mai girma gwamna hannu suka gaisa a mutunce, sannan aka buɗe taro da addu'a. Shugaban taro ya miƙe ya fara faɗin dalilin da ya tara su a nan, domin a zauna a samu maslaha da fahimtar juna a matsayinsu na 'yan kasuwa da suke kawowa ƙasa ci gaba. Saboda haka an ba kowa dama ya tashi ya faɗi ra'ayinsa akan abin da yake faruwa. Dukkaninsu kusan bakinsu ya zo ɗaya na cewar Amjad yana so ya rusa su, ya dakatar musu da harkokin kasuwancinsu. Bayan ya buɗe kamfani da ya yi, ya sauke farashin kaya sun yi ƙasa, kuma yana da ma'aikata sosai suna tsaye a kamfanin. Saboda haka bakinsu ya haɗu gurin cewa gwamnati ta rusa wannan kamfani domin yana daƙile harkokin kasuwancinsu. Yana hakimce cikin kujera yana kallon bakin kowa. Alhaji Hashimu mai citta shi ya fi kowa zaƙewa a wurin. Akwai Alhaji Sunusi mai leshi, mutum da ko sati baya yi bai je masa da maganar cewa yana so su haɗa hannu da shi ba domin faranta ran talaka da ƙananun 'yan kasuwa. Ashe duk ƙarya ne. Lalle ɗan adam mugun ice ne, gashi har da shi cikin masu haɗa masa taro. Bayan mai girma gwamna duk ya gama jin ƙorafe-ƙorafensu, sai ya kalli Amjad cikin nutsuwa ya ce, "Young Billionaire, kana jin abin da suke faɗa. Wannan meeting ɗin muna yin sa ne domin samar da zaman lafiya gami da maslaha ga gwamnati da kuma 'yan kasuwa." Cikin nutsuwa ya ɗago kansa yana kallon mai girma gwamna ya ce, "Ranka ya daɗe, duk na ji abin da suke ƙorafi a kai. Farko dai ina so su gaya min cikin su wa na taɓa shigarwa harka ko kuma na taɓa zuwa rancen kuɗi wurin shi. Bayan nan kuɗin waye a kamfanin nawa? Ko yau na ce a daina fitar da kaya da zummar siyarwa, a daina karɓar kuɗin duk wanda ya shigo sari a bashi kyauta ko dila nawa yake so, ina ganin babu damuwar kowa a cikinsu tunda babu kwabon kowa a ciki. So ina ganin wannan taron da aka haɗa shi, an haɗa shi ne domin a ɓata maka lokaci yallaɓai. Kai da kake da aiki a gabanka." Ya ƙarashe maganarsa yana zakuɗa kafaɗa kamar ba a gaban gwamna yake ba. Zufa ce kawai take karyowa daga jikinsu, dukkaninsu sun yi matuƙar mamakin jin abin da ya fito daga bakin ƙaramin yaro, wanda wasu daga cikinsu ma sun haife shi. Wani dattijo mai suna Alhaji Ɗan Akushi ya miƙe tsaye a zafafe, ya daki tebur ya kalli Amjad tare da nuna shi da yatsa. Ya ce, "Baka isa ba wallahi, domin tun da ka buɗe wannan kamfanin naka Shikenan kasuwancinmu ya rushe. Ko mun fita waje mun ɗauko kaya, to babu wani ƙaramin ɗan kasuwa da zai zo ya sara, sai dai ya bar mu da abunmu. Saboda haka baka isa ba. Muna kiranka da babban murya ka je ka rushe wannan matsiyacin kamfanin naka, domin tun baka san kanka ba muka san meye kasuwanci, babu abin da zaka nuna mana. Alhaji ɗan Akushi ya ƙare maganar sai kumfar baki yake yi. Mai girma gwamna ya kalli Amjad ya ce, ka ji abin da ya faɗa ko? Suna tuhumar ka da dakushe musu harkar kasuwancinsu. Amjad ya ɗago ransa ya soma ɓaci ya kalli gwamna ido da ido ya ce, yallaɓai, ina ce ka ji abin da na ce, ko ina nan akan bakana gurin ganin na taimaka wa na ƙasa da ni. Cike da ɓacin rai Alhaji Hamisu mai citta ya miƙe tsaye, baki na kumfa ya ce, to kuwa ka kwana da sanin za mu sa a ƙone kamfani domin ba shi da wani amfani a gurinmu. Wani malalacin kallo yake masa yana muskilin murmushi cike da son cusa haushi. Ya ce, so what don kun sa an ƙona kamfanin Abjad Abul Abbas? Na san dai ni ba ku isa ba ku ƙona ni ba. Kuma ko yau kuka ƙone kamfani na, to ina mai tabbatar muku da cewar ko kwana ba za a yi ba zan fara aikin buɗe wani. Sanin kanku ne ni kuɗi ba matsala ta bace. Sai in ce kusan a tare suka miƙe suna caccakar sa gami da nuna shi da ɗan yatsa, har da masu son su tsone masa ido. Zaginsa kawai suke gami da cin alwashi a kansa. Gwamna ya ɗaga hannu saboda abin yana so ya shige gona da iri. Sai ya tsawatar, amma duk da haka wasu ba su bari ba. Sai da suka gama faɗar abin da yake bakinsu sannan suka koma suka zauna suna huci. Yana zaune yana kallon su, fuskarsa ɗauke da kwantaccen murmushi. Da alama abin da suke yi ɗin bai dame shi ba. Shi yasa dukkaninsu yake musu kallon mahaukata waɗanda ba san me suke ba, ko masu son kansu da iyalansu. Hakan da ya musu ya matuƙar tunzura zuciyoyinsu. Sun so ya tanka musu su ci masa mutunci sosai. Sai ya aiki da iliminsa ya ƙyale su a matsayinsa na mai ƙananan shekaru a kansu. Sai ya ɗauki girman kawai, shi kanshi gwamna ya san shi ne yake da gaskiya. Tun farko da suka yi masa maganar to amma don kar su ce ya goyi bayansa ya sa ya amince da zaman taron. Shi ya sa kawai ya zauna a tare, amma da ba zai zauna ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.